Mijin Hanifa, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga, ko da yake kawai dai Mijin Hanifa, in mun je cikin labarin za ku ji marubuciyar, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda zan karanta muku shi. A guje suka shigo cikin falo, sai fama haki suke. Inna da ke cikin ɗaki ta fito tana gyara ɗaurin zani, tana tambayin su lafiya. Cikin su babu wacce ta iya amsa mata, sai ma ƙoƙarin faɗawa bedroom ɗinta suka yi haɗe da kullo kofan, ji kake grim. Dan Masani ne ya shigo cikin falon yana faɗin, "Wallahi inna, gwara ma ki fito da su, don yau kan wallahi ba zan haƙura ba." Inna ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Haba, haba ɗan Masani, wai kai baka da haƙuri ne kullum? Yaran nan fa ƙannenka ne, ko me suka maka ai haƙuri zaka na yi. Wai ma me suka maka na yau kuma?" Ta tambaya tana ƙoƙarin karya goro tana sa a baki, ji kake ƙurƙus. "Tayan keken abokina fa suka huda kawai don sun raina ni. Kai, ni na ɗauka ma wani babban abun suka yi." Ta jawo durowa ɗin da ke cikin center table ɗinta, ta ciro 500 ta miƙa mishi. "Maza wuce ka kai mishi ya gyara. Dan na san daga ji ɗan matsiyata ne. Ina ga ya tafi, ku zo mu fita." Shema'u ta faɗi haka. "Lallai ma mu fita ya cafke mu, kin san shi da shegen laɓel kaman ɓaro," cewar Sumayya. "Bari in dubo mana to." Sadiya ta faɗi tana ƙoƙarin isa bakin ƙofa. "Ke dalla, wace irin banza ce, kawai zaki ɓata mana filan." Hanifa ta faɗa cikin tsaurin da ta saba. Cikin kulwa Sadiya ta ce, "Ke wallahi yarinyar nan kin fiye raini, sai ka ce ba ke ce karaman mu ba. He he he, su karama manya." Mami ta ce, "Shekara ɗaya ne tsakanin mu ehen. Shekara ɗaya bayan an mata CS an cire ku yan uku ta haifo ni." Shema ta ce, "Ku zo mu fita, inna ta sallame shi." A tare suka nufo ƙofa suna sanda kamar wasu barayi. "To jairai, ai sai ku fice mun daga ɗaki ko tun da ya tafi." Hanifa ta turo baki ta ce, "Ke kakus ɗin nan kin fiye mita wallahi, you talk too much wallahi. Rufe mun baki da ƙaryan turancin ki a wurin. Sai tsiwa da tsaurin ido kika iya, ga ɗan karen tsoro. Ku wuce ku fice, kar wacce ta kuma dawo mun nan." Har sun fice su ta leko ta ce, "Kakus, muna nan dawa, don't shut your door. Kin ji? Ku kuka sani jarababbu." Inna ta faɗi tana ƙoƙarin kunna TV. Misalin ƙarfe 5:30 suna zaune suna kallon, mami ta shigo fuskanta babu walwala. "Sannu da shigowa mami," suka faɗi gaba ɗayansu. A taƙaice ta amsa kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Wato ku ba za a muku magana ku ji ba ko? Sau nawa zan raba ku da shiga hidiman ɗan Masani? Na ce ku fita harkansa, yanzu abun naku ya faɗa harkan abokansa ko? Wallahi ina raba ku da rashin jin magana. Haka jiya aka kawo ƙaran ku kun yi duka ma wata yarinya a Islamiya. Ga Malam Habu ma kun takura masa, ba yadda baya da katabus a gidan nan, komai yayi sai kun nuna kuna ku ga kuma kunya ko? Ku ne ku fasa mishi buta, ku ne karya mishi benci, ku ne wannan ko? To wallahi tun wuri gwara ku shiga hankalinku. Sai kun yi laifi ku gudu wajen inna ko? Abban ku kuma ya tsaya yana hana da ke ku. To bari ku ji, yayanku na hanya gobe, duk wani rashin ji da kuke yi sai na sanar da shi." Sadi da ke ƙoƙarin kai cokali baki ta yi saurin ajiyewa, ta shiga magiya tana roƙon mami kar ta faɗa wa ya Haidar. "Dan Allah mami, kar ki faɗa ma ya Haidar, wayyo Allah mami, ki haƙuri." Shema ta ɗaura hannu a ka tana faɗin, "Shikenan, yanzu gidan nan zai zama mana like hell. Mun shiga uku. Mami, dan Allah ki ce ya Haidar yayi zaman sa a can Lagos ɗin, kar ya dawo." Hani ta turo baki ba tare da ta ce komai ba. Sumi ta miƙe tana faɗin, "Bari in je ne assignment ɗin chemistry na." Sanye yake cikin kaki na Nigerian Navy, fari ne kal kakin, sai hula mai ratsin baki wanda yake kaman facing cap. Gaban rigan an rubuta Captain AA, wato Aliyu Abubakar. Kyakkyawan saurayi ɗan kimanin shekaru 26, very young Navy, fari ne sosai, dogo, bashi da ƙiba, sannan bashi da layin sirara, ko in ce baya cikin layin sirara. Gashin kanshi baki ne sosai, sai dai bai bar gemu ba kasancewar shi soja amma na ruwa. Tafe yake a babban filin saman Lagos, wato Murtala Muhammad International Airport. Tafiyan nashi yayi kama da sassarfa, irin dai yadda sojoji ke tafiya. Mintuna kaɗan aka fara kirayen sunayen garuruwa. Ana kiran garin Kano, Kaftin AA na ga ya nufi jirgi. Nan da na aka karɓi luggage ɗin shi aka ajiye, don ba sai an yi checking ɗin shi ba saboda uniform da ke jikin shi. Shigansu da mintoci jirgin su ta tashi zuwa jihar Kano na Dabo. To, kamar yadda na ce muku, littafin dai zan gaya muku sunan marubuciyan, to Queen Sami.
Ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One zan karanta muku shi. Kun ga dai ban sa kai sunana ba, ba za ku gane ni da kyau ba. Saboda haka kuma fa yi min subscribing a tashar S Namiji One TV, kana kuma ku yi a Sadiq Namiji One Official ta. Misalin ƙarfe 2 jirgin su Kaftin AA ta yi landing a babban filin jirgin saman Malam Aminu Kano International Airport. Bai ɓata lokaci bai ɗauki drop zuwa gida. Malam Habu mai gadi na ganin shi ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "A'a, maraba da sojan ruwa." Ya miƙa hannu zai karɓi luggage ɗin shi. Da fari'a Haidar suka gaisa da Malam Habu. Cikin girmamawa Haidar ya ƙi miƙa jakan kayan shi wa Malam Habu. Ya ƙarasa ciki fuskan shi ɗauke da murmushi. Wani Indian film suke kalla mai suna Mad About Dance. Sun ƙure bolon suna sauraron waƙan. Hanifa ta miƙe tana kwaikwayon rawan da suke a waƙan. Su Shema kuma sai dariya suke mata, wai bata iya ba sai hauka take. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya haɗe rai kamar bai taɓa murmushi a duniya ba. Shema'u ne ta fara ganin shi cak ta daina dariyan da take. Sumayya ma ta yi shiru sakamakon ganin shi da ta yi. Ta shiga tafiya ta shiga taɓa Sadiya a hankali. "Ke dalla ki ƙyale ni." Muryar Sadiya ya sarƙe sakamakon tozali da ta yi da shi. "Me duk kuka wani shiru? Ko ban iya rawan ba ne?" Juyo wanda za ta yi ta ga ya Haidar tsaye bakin ƙofa. Ai da sauri Shema ta je ta kashe TV din cikin inda inna take faɗin, "Sannu da zuwa yaya." Shiru yayi bai ce komai ba har ya karasa shigowa cikin falon. A tare suka shiga gaishe shi, ya amsa a sannan ya ce, "Ku zo nan duka." Ba musu suka karaso gaban shi suka tsaya cirko cirko. Tsawa ya daka musu, ba su san sanda suka zube gwiwoyinsu a ƙasa ba. "Saboda ba ku da hankali kun mayar da gida kamar club ko? Wai ma yaushe kuka fara kallon irin waɗannan films ɗin?" Ya nuna Hanifa ya ce, "Wato ke ce tantiriya, har kwaikwayon rawan da suke kike ko?" Shiru Hanifa ta kasa ce masa komai. Cikin tsawa ya ce kowace ta riƙe kunnenta, sannan ya ci gaba da cewa, "This should be the first and the last warning. Idan na kuma ganin kuna kallon such film a gidan nan, sai na karya yarinya. Ku ɓace mun da gani, useless kawai." Gaba ɗaya suka miƙe har suna tuntuɓe. Hanifa ta tura baki a zuciyarta ta ce, "The devil is back," dan ita tsaurin ido ne da ita. Daidai stairs suka yi karo da Mami, kowaccensu tana ƙunƙuni. "Me haka kuma? Ku da wa?" Mami ta tambaya. Sadi ta ce, "Ya Haidar ya dawo." Nan da nan fara'an Mami ya karu, cikin sauri ta ƙaraso downstairs. Haidar na ganin ta miƙe da sauri ya tare ta da fara'an shi. Rungume shi Mami ta tana mishi sannu da hanya. Suna shiga ɗaki Hanifa ta ce, "Wai yanzu shi kenan wannan mugun ya dawo, ba hali mu sake a gidan nan?" Sadiya ta ce, "Ke Hani, watch your tongue. He is still your brother. Bai kamata ki faɗi haka ba." "To ai sai ki mun wa'azi, ke ga ki malama ko? Kar na faɗi gaskiya ko? Ba mugu ba ne," cewa Hanifa. Sadiya ta ce, "Oho dai, you can change the fact that he is your brother. Kuma dole ki respecting ɗin shi. Idan ba haka ba jiki yayi tsami wallahi." "Whatever," Hanifa ta faɗi yayin da take ƙoƙarin kwanciya bisa gado. "He he he, you guys are funny walla. Ba ku zama inuwa ɗaya sai kun kasa hali ko?" Cewan Shema da ke zaune hannun kujera. Sumi yar salihan cikinsu ta ce, "Gaskiya mu yi avoiding duk wani rashin ji yanzu. If not, a banza ya Haidar zai rinka jibgan mu a gidan nan ba mai kwatan mu. Kun san soja ba imani ne da su ba, wallahi dukan tsiya za su mana." "Ke dalla sarkin tsoro, wallahi babu abin da za mu fasa tunda muna da inna da abba," Hanifa ta faɗi haka cikin tsiwa. Inna tana nan zanne saman darduma ta idar da sallar la'asar. Haidar ya sallama. "Lale lale da soja, sannu da zuwa Ali." Ya ƙaraso yana murmushi ya nemi gefen ta ya zauna. Bayan sun gaisa Haidar ya dubi inna ya ce, "Matar, ashe dai baki ƙarasa tafiya ba ko? Ai na ɗauka ba za ki gane ni ba, sai an ɗauko miki tocila kin haska." Inna ta kai mishi dukan wasa ta ce, "Ja'iri, wannan idon nawa da kake gani ras yake don ya fi naka ma." Ta miƙe tana faɗin, "Barin ka maka wani abu ka taɓa ko?" Haidar ya ce, "Inna, da kin bar shi, na riga na ci abinci." "Ba zan bari ba, dole ka ci nawa. Shegen iyayi naku na yan boko ko? Yanzu sai ka ce ba za ka ci abinci tsohuwa ba ko? To sai ka ci. To ai na ga daga wajen Mariyan aka kawo ka ko? Kai ko Abubakar bai isa na bashi abinci ya ci ba balle kai." Haidar da yayi shiru yana sauraren bambamin inna, don ita Allah dole fa ta ce kai abu wallahi ko baka so sai kai. A hankali ya ce, "God, mutum ya dawo amma kwata-kwata abu ya takura mishi, wannan tsohon will never change." Daga can ta ce, "Magana ne kake Ali?" "A'a, ban ce komai ba fa." Ya faɗi haka yana ƙoƙarin cire waya aljihunsa, alaman waiwayen ne ta sa shi surutun banza.
Misalin ƙarfe 9 daidai, Abban ne zaune a falon shi yana kallon network news. Haidar ya yi sallama cikin muryar shi mai daɗin saurare. Abba ya amsa yayin da ya mai da kallon shi ga Haidar. Haidar ya nemi waje ya zauna haɗe da shigai da Abba. Cike da fara'a Abba ya amsa yana mai jin daɗin yadda ɗan nasa ya zama babban mutum. Nan suka so hira, Abba na tambayan shi wajen aiki. Don Haidar yakan shafe wata 5 bai zo ba. Sallaman da mami ta yi ne ya katse musu hiran nasu, nan suka ci gaba da hiran dukkaninsu gaba ɗaya har da mamin. Kamar yadda suka saba, da gudu suka shigo falo, ba su kula da Haidar da ke zaune ƙasan gefen mami ba, suka shiga ɓuya a bayan Abba suna faɗin, "Abba, Abba." Tsawa Haidar ya daka musu wanda ya sa nutsuwa babu shiri. Babu baku da hankali ko? Ya isa Haidar, ka daina tsawa wa yaran nan, za ka sa su dinga jin tsoronka. They are just kids, cewan Abba kenan. Mami kuma cewa ta yi, ai gwara ya rinka tsawatar musu ko za su natsu. Kwata-kwata ba sa jin magana, especially you, Hanifa. Gashi ke ce karamar su amma kin fi kowa rashin ji. Hanifa ta langwabe kai haɗe da turo baki. Nan Abba ya riko ta ya zaunar da ita kan cinyar shi ya ce, "Ya isa Angel." Gaba ɗaya sauran masu rungume Abba suna faɗin, "Abba, what took you so long? What, Abba, what took you so long? Ya baka dawo gida da wuri ba?" Abba ya ce, "I had to do something at the office, that's why." Miƙewa Haidar ya haɗe da yin sai da safe musu, Abba ya bar falon. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masu Shema ba. Sun jima suna zuba shagwaba wa mahaifin nasu kafin daga bisani suka bar falon suka nufi falon mami. Mami ta dubi mai gidan nata ta ce, "A gaskiya ka sakalta yaran nan da kake yi, gaskiya yana yin yawa. Su mata ne fa, gidan wani za su tafi ba, bai kamata kana musu haka ba a matsayinka na mahaifi. Ba kowane namiji bane zai tolerating wannan hali nasu ba. Ya kamata by now su san sun girma, amma har yanzu da ka gansu suna sakewa suna yin abun kamar ƙananan yara. Ya isa haka Mariya." Abba ya katse ta, "Kin fi so ki ga yaran nan cikin rashin walwala ko? To ni ba irin iyaye masu takurawa 'ya'yansu bane ehen. Beside, har yanzu ni kallon yara nake musu. 'Yan uku, they are just 15, 15 and Hanifa is just 14. So kin ga har yanzu babu wacce ta mallaki hankali a cikin su. Don haka ni bana son a rinka takura musu, kin gane ko?" Shiru mami tai tana sauraron mijin nata wanda a ganin ta sakalta yaran shi yake yawa. Duk inda ta ma tana tsananin son yaran, amma na Abban ya dama nata ya shanye don baya sakewa a musu wani abu. In dai a gabansa ne sai ya yi faɗa. Zaune suke sun samu ɗan masani yana kallon wani fim Aliens a MBC 2. Dukkaninsu suka zauna suka hau zuba surutu. Idan akwai abun da ɗan masani ya tsana bai wuce idan yana kallo a cika shi da surutu ba. Kai duk yarinyar da ba za ta yi shiru ba ta tashi ta shiga ta kwanta. Duk suka yi shiru don sun fara jin daɗin kallon. Suna haka Haidar ya shigo, fuskar nan nashi a murtuƙe. "Ba kwa da school gobe ne?" Ya jeho musu wannan tambayan. Dan masani ya ce, "Muna da. What are you still doing da ba za ku je ku kwanta ba?" Gaba ɗaya suka miƙe ransu bai so ba. Har za su wuce ya dubi su Hanifa ya ce, "Kai, ku zo nan." Ba musu suka ƙaraso gaban shi. Dan masanin ko ya laɓe yana musu dariyan mugunta a hankali. Haidar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, "Kuna ji na? Ko labari na kuma ji kun shiga waje babu sallama sai na karya yarinya, idiot kawai. Ku wuce ku je ku kwanta. Sauran kuma na ji hayaniya na taka yarinya sai hanjin cikin ta ya fito." Daga haka ya wuce, su ma suka shiga sim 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 kamar wasu munafukai. Bayan sun shiga ɗaki Shema ta dube su ta ce, "Guys, I can't believe this is happening. Ya za a ce our own brother hate us like this? Kwata-kwata ya Haidar baya son mu. In banda kama da yake da Abba, wallahi da sai na ce ba dangin gidan nan bane. Kamannin Abba ya ɗauko, but ko kaɗan bai kirkin Abba ba," cewan Sadiya. "Ni fa kun san Allah na tsani ya Haidar like hell. If it was my choice, I don't wanna be with him in the same house." Hanifa ta faɗi haka yayin da take ciro pyjamas ɗinta daga wardrobe. "What's wrong with you guys? Ya Haidar is still our brother no matter how, no matter what. I want you to understand we cannot change this fact. Jininmu ne, yayanmu ne. And I know he do his love us. Kawai dai so yake mu zama good girls." Sumayya ta faɗi haka. "Oh my gosh. Why are always negative, Hanifa?" Faɗi haka Hanifa ta faɗi haka yayin da take kallon Sumayya, sannan ta ci gaba da faɗin, "He's always like that since ever we were kids. Always yelling at us. As a matter of fact, ya Haidar bai ƙi ya bar ganin mu a gidan nan ba. Ku Ku duba fa ku gani, yau ya dawo, duk da ya shafe kusan watanni 6 bai gan mu ba, amma da masifa ya fara mana. Ta juyo tana kallon su dukansu ta ce, "Ban taɓa kallon ya Haidar a matsayin ɗan uwa ba, sai dai maki." Tana kaiwa nan ta haye gado ta kwanta. Sumi ta taɓe baki ta ce, "Allah ya kyauta," sannan ta shige bathroom. Sadi da Shema kuma wardrobe suka shiga buɗewa don ɗauko nightie ɗinsu. Su kansu abun Hanifa ya fara damunsu, sai dai suna tsananin son ‘yar uwan nasu, don haka suka shashantar da zancenta suka yi kwanciya. Karfe 7:30 'yan uku suna zaune bisa dining suna jiran gambonsu ta sauko su yi breakfast. Mami ta shigo tana faɗin, "Har yanzu ba ku gama ba? Kun san yau yayanku ne zai kai ku, gwara ma ku fara da wuri ko?" Sadi ta ce, "Hanifa, Hanifa mu muke jira mami, har yanzu bata sauko ba fa." Mami ta ce, "Oya, go and call her. You are going to be late." Da sauri Sadiya ta haye kiran Hani. Kwance ta tarar da Hanifa ko tashi bata yi ba balle ma wanka. Baki Sadi ta riƙe ta ce, "What I am seeing?" Ta ƙara saɗe daka ma Hanifa duka a cinya ta ce, "What the hell you think you are doing? Ki tashi ki yi wanka jo. We gonna be late. We gonna be late. Anya Haidar ne zai kai mu wallahi." Jin sunan da Sadi ta kira ya sa Hani miƙewa babu shiri tana mutsutsuka ido. Ai da sauri ta zare tawul ta faɗa bathroom tana faɗin, "Let me take the shower first." Dan Allah ki tsaya mu sauko tare, tare da faɗin karya karya ne. "Then you have to be fast." Cewan Sadiya da ta haɗe hannayenta tana kallon Hani da tuni ta shige bathroom. Mintuna kaɗan Hani ta ɗauko ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta, ta dubi Sadi da ke tsaye tana jiranta ta ce, "Shall we?" Sadi ta ɗan taɓe baki ta ce, "Naughty girl." Dariya Hani ta yi ta ce, "Naughty girls zaki ce." A tare suka sauko downstairs. Yau ta kama Alhamis, su Hanifa ba sa da Islamiyya, don haka gaba ɗayansu suna field ɗin gidan suna buga basketball. Team ɗin Hanifa da Shema ɗaya, sai Sadi da Sumi team ɗinsu ɗaya. Cikin jin daɗi da kwanciyar hankali suke gudanar da game ɗinsu suna jin daɗi. Ya fito cikin shiga ta ƙananan kaya, blue shirt da black jeans. Gashin kanshi as usual sai sheƙi yake, hannunsa na hagu ɗaure da agogon G-Shock. Ya yi matuƙar yin kyau. Kai tsaye parking lot ya nufa. Yanda Benz ɗin shi GLK baƙa ke fake. Yana zura key da niyyan buɗewa ta ƙi buɗuwa. Ya sake gwadawa, nan ma shiru. Hissing ya yi a hankali game da bugan tayan motan, wanda hakan ya ja hankalin Malam Habu da sauran. Da sauri Malam Habu ya ƙaraso yana tambayan Haidar, "Lafiya soja?" "A ba komai Malam Habu, ina ga wani abun ya samu key ɗin nan don ta ƙi recognizing key ɗin." Har ya juya ya tsinkayi muryar Malam Habu yana faɗin, "Ab, amma yaran nan ɗazu sun yi wasa wajen nan, ko sun taɓa maka wani abun?" Da mugun mamaki Haidar ke duban Malam Habu, sannan ya sake duba key point ɗin. To his greatest surprise, ƙarfe aka saka aka lanƙwasa wajen da ƙarfin tsiya. Idan ran shi yayi dubu ya ɓaci, yau babu abin da zai hana shi karya yaran nan a gidan nan. Kai tsaye side ɗin shi ya nufa. A hanya ya haɗu da ɗan masani, ya ce ya kira masa su Shema'u. Cikin zumuɗi da zagwaɗi ɗan masani ya tafi kiransu, domin yana ji da haushinsu sun ɓata masa PS5 ɗinsa da ya ajiye. Yana buga game kawai ya ajiye ya fita, kawai yaran nan suka lalata. "Yeah, we are the winners, Shoki," cewa Hani da Shema. Cikin murya da murna da jin daɗi da zumuɗi gami da gwalo wasu Sadi suna faɗin, "Loser, sorry loser." Dan masani ya ƙaraso yana faɗin, yana tafa hannu, "Ho, bravo, well done, bravo, well done." Su Shema da Hani sai murna suke, yayin da Sadi da Sumi haushi ya kule su. "Let's go and celebrate," cewan ɗan masani. Gaba ɗaya suka sha jinin jikinsu don sun san halin ɗan masani, wani abun ya shirya musu. "Mu je mana, ya kuka tsaya?" Ya ɗan masani, ya ɗan masani, me ke faruwa please? Me ka shirya mana?" cewan Hani. "Ok, na yi muku ƙarya da na saba ko? Shikenan, fine, kar ku zo. Please tell us you are not tracking us. Matsa, shikenan, Sadiya ku zo mu je." Ganin ya ce serious yasa suka bi shi gaba ɗaya suna addu'an Allah ya sa ba fiye zai bar su ba fiye zai ba su sai sun gyara ba. Hanya da suka ga ya nuna ne yasa su tsayawa suna kallon kallo. Ya juyo yana murmushi mugunta ya ce, "Mu je mana." Tab, wallahi na yafe, cewa Hanifa. Haidar da ke tsaye ta window na kallon su ya gama kulwa, cikin tsawa ce, "Ku zo nan dukkanku," ya nuna har da ɗan masanin. Hanifa kam Sai da ta yi kusan sakin fitsari a jikinta don tsoro, shikenan ta shiga uku. Ya gane an ɓata masa key point ɗinsa. "Go on your knees," ya faɗi a dake. Gaba ɗaya suka tsuguna suna muzurai. "Cikinku wani shafeffe da man ne ya ɓata min motata?" Shiru suka yi, babu wanda ya iya cewa komai. "Are you deaf?" Ya faɗa musu, ya tambaye su yana daka musu tsawa. "Wallahi yaya, ba ni ba ne, ni kan bana gidan, yanzu na dawo," dan masani ya faɗa. "Ba da kai nake ba, su sun san kansu waɗanda nake da su. Kai nake kai naka punishment ɗin na late ɗin da aikanka da aka yi ne. I'm talking to you, idiot," ya sake daka musu tsawa. "Who among you to touch my car?" Ya dubi dan masani ya ce, "Oya, start frog jump." Sannan ya shiga zuge belt ɗin jikinsa. Nan su Shema suka shiga kuka suna roƙonsa, "Please ya Haidar, waya sorry, wayyo Allah, sorry." Ko a jikinsa haka ya shiga zuga musu belt, suna ihu suna ba shi haƙuri. Sai da suka yi laushi ya tsagaita. Sadiya da ta ji azaba nan ta ce, "Wallahi ya Hanif ce, Hanifa ce, wallahi ya Hanifa ce, dama cewa ta sai ta rama abin da ka mata." "What?" ya furta a mamakance. Lallai ma raini ya shiga tsakanina da wannan yarinyan. Ya dube su ya ce su je, an duk wanda ta ce Hanifa na side ɗinsa sai ya karya yarinya wallahi inda ta faɗa. Simsim suka wuce suna goge hawayen idanunsu don sun ji bugu kuma an tafi an bar Hanifa. Ya maida dubansa ga Hanifa wacce yan hancin cikinta suka yi ƙugi, ji kake ƙurururu sai zawo kamar zai fito, amma ya tsaya iya ciki. Shikenan yau ita kam ta mutu don ta san ko ƙashinta ba za samu ba. Juyawa cikin ɗakin sa yayi ya ce, "Biyo ni." Babu musu ta bi bayansa, gabanta na faɗuwa. Ruwan sanyi mai ƙanƙara ya shiga cirowa daga firij tana kallon sa, sai da ya ciro gora biyar. Ni kaina abun ya bani mamaki, to me zai yi da ruwan sanyi? Gaba ɗaya ya buɗe bottles ɗin, ya ɗauko belt ya nannaɗe hannunsa ya ƙura mata ido, wani mugun tsananta yake ji. "Ke?" ya daka mata tsawa. A razana ta ɗago idonta da suka yi raurau tana dubansa. "Na miki kama da wanda zaki raina?" Kasa cewa komai tai sai jikinta da ke bari. "I'm asking you, you piece of trash." A hankali ta soma girgiza kai. Murmushi ya yi gami da ɗauko gorar ruwan sanyi ya jiƙa ya shiga juye mata a jikinta. Gashi dama lokacin sanyi ake. Take ta shiga ɓari ya haɗe da ƙwalla ihu. Wani wawan mari ya ɗaura mata a baki ya ce, "Shut up. Idan kika sake kuka plus gorar ruwan sanyi ɗaya, don haka gwara ma ke shiru." Kuka take tana barin sanyi, ji kake karkarkar. Amma Haidar ko a jikinsa babu alamar ma tausayi a tare da shi. Bayan wannan azaba da ya gama yi ma Hanifa, yana ji yana gani tana rawan ɗari, ya ce, "Oya, Teddy, Teddy dismiss." Haka ta ɗauko mofa ta shiga goge wajen, ga sanyin AC ga na gari ga kuma na ruwan jikinta. Ta gama gyara wajen tsab, sannan ya fito da kayan wardrobe ɗinsa ya ce, "She should tidy it." Tana gani ya ɗauki kaki ya fice gami da kulle ta cikin ɗakin. Tsugunawa ta yi a wajen tana rera kuka, wani mugun tsanan Haidar yana daɗa fisganta. Ko da mami ta tambayi su Shema Hanifa, sai ce mata suka yi tana shashin inna, don haka mami bata kuma bin ta kansu ba, don ta san wata rana sukan kwana wajen kakan tasu ma, musamman ma Hanifa 'yan lelen kaka. Amma fa ba su faɗi gaskiya ba, don tana can tana cin malafar ubanta a nan Haidar. Yana fita bai zarce ko ina ba sai gidan abokinsa Saif. "Haidar sojan ruwa, yau batan kai kai na ganka a gidanmu," cewar Saif. Matashi kyakkyawa mai ji da kuɗi da class. "Ka fara halin naka ko? Wallahi ka sa tsiya zan juya," Haidar ya faɗi sanda yake ƙoƙarin zama bisa sofa. Hannu sai ya miƙa masa suka gaisa kafin ya ce, "Mutumina, na san ka ne. Ba a ganin ka sai da dalili. Idan ba new series na ce maka na samu ba, ba zan ganka ba. Anyway, yaushe ka zo?" "Last week. An gobe zan wuce insha Allah." "Haba dai soja, sun wallahi na yi receiving urgent call from my boss ɗazun nan." Dariya Saif ya kyalkyale kana ya ce, "Ka ce in-law ɗinka mana." "Don't even start, ko na rasa mata ai ba zan auri Latifa ba. Kawai dai tana ɓata lokacinta ne a kaina, amma ni wallahi ba ta min. To wai ni yaushe ma nake da lokacin wasu mata? I don't think suna ajan daɗina. Kawai so nake na yi kusa da daɗinta 'cause I'm spying on him."
Sai ya tsare Haidar da ido sannan ya ce, "Ka san Allah zai tambaye ka idan ka yaudari yarinyar nan? Ka duba ka gani fa how she dying for you. So ni na ce mata ta so ni? Beside, ni ban taɓa ce mata ina son ta ba in the first place. Kawai dai tana shirmenta ne ita kaɗai." Sai zai yi magana Haidar ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "Ka ga malam, let's change the subject, if not na yi tafiyata." Murmushi Sabi ya yi game da ɗauko musu taɗin series ɗin da suke bi 24. Hira suka yi suka sha da Saif har suka yi sallan magariba. Karfe 7 daidai on the dot Haidar ya miƙe don tafiya. Tare suka fito da sai suka nufi gidan su Haidar. Tun bayan fitan Haidar Hanifa ke ta cin aikin gyara masa wardrobe. Sai da ta shirya komai ta maida su mazauninsu. Ga wani irin zazzaɓi da ya sauko mata lokaci guda. Karkarwa take tana numfashi da ƙyar, abu kaman wasa nan fa ta fara ji. Ba za ta iya daga koda ɗan yatsanta ne. A haka ta zube a wajen kamar sumammiya. Yana zura key jikin ƙofa gaban shi ya mugun faɗuwa, sai yanzu ya tuna da Hanifa. Ya yi saurin ƙarasawa buɗe ƙofan game da shigewa bedroom. Kwance ya ganta a ƙasa kamar bata numfashi, gaba ɗaya kiɗime ya ƙarasa ya shiga jijjiga ta yana ambaton sunanta amma shiru. Saif da ke zaune a falo ya ji shirun Haidar ya yi yawa, ya miƙe nufi ɗakin. Ai da sauri ya ƙarasa ganin Haidar na shafa ruwa ma Hanifa. "Lafiya Firan, me ya same ta? Ɗauko kaki mu kai ta asibiti please Saif. She running out of conscious." Saif kan tuni ya yi mutuwan tsaye yana bin Hanifa da kallo. Tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawa kamar Hanifa ba. A fili ya furta, "God have mercy." Cikin kuluwa Haidar ya ce, "Dan Allah ka wuce mu je, kar ta mace mun anan." Da sauri Haidar ya aza ta bisa kafaɗar suka nufi asibiti. Gaba ɗaya sun yi jugum suna tunanin baby sister ɗinsu har yanzu bata dawo daga wajen ya Haidar ba. Gashi sun ji fitar motarsa, ko wani irin azaba yake mata sai Allah. Suna a haka mami ta turo ƙofa ɗakin, ganin su ta yi gab ɗaya kamar marasa lafiya. "Ku kuma lafiya, me kuke kuka zauna haka?" "Ba komai mami," Shema ta yi ƙarfin halin faɗin haka. "Har yanzu Hanifa tana shashin inna ne?" Mami ta tambaya. Kame kame suka soma, daidai nan wayan mami ya ɗaururi. Daga ɗayan ɓangaren Haidar ya ce, "Mami, dama muna asibiti. Na kawo Hanifa, bata da lafiya." "Hanifa kuma?" Ta faɗi sanda take fita daga ɗakin. Su Shema kuwa kallon kallo suka shiga wa junansu. Sai ta ce, "Ba ku ji wayan da mami ke yi ba? Da ya Haidar take waya har kada ya ji ciwo wa Hani. Haba dai, sai dai bata da lafiya amma ba zai mata dukan kisa ba." Shema ta faɗi. "Haba sister. Shi yasa na kwata-kwata na hana yarinyar nan. Kwata-kwata Hani ba ta jin magana. Ta fiye tsaurin ido, yanzu ga irin ta nan. Su sojoji ba sa da imani ko kaɗan. Ina gama idan zaka shiga soja sai an maka alluran zalunci tukun zaka yi." Sumi ta faɗi haka ne sannan take ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta. "Mu je mu ji menene." Gaba ɗaya suka fice suka bi bayan mami. Salati inna ta so mai. "To me ya same ta hadda ba da gado a asibiti?" Mami ta ɗauko mayafi inna game da rufe mata ta ce, "Mu je asibitin mu gani. Sale direba na jiran mu." Har suka isa mota inna bata daina zuba salati ba tana mamaki. Bayan an ɗaura mata ruwa, dakta ya buƙaci ganin Haidar, don haka ya rage daga Hanifa sai Saif a ɗakin. Saif ya ƙura mata ido yana kallon tsantsan kyawunta da kuma kamanninta da Haidar. A ran shi yake raya anya ba dukan yarinyar nan Haidar yayi ya kulle ta ba, don ya san irin tsoronsa da ƙannensa ke ji. Ya matso kusa da ita yana kallon kyakkyawan fuskarta, a hankali ya furta, "Allah ka nufe ni da zama mijin Hanifa." Daidai nan ta soma atishawa, ai da sauri sai ya matso yana mata sannu. Ƙoƙarin tashi ta shiga yi, sai ya riƙe ta don kuka kawai take. "Sorry Hanifa, kina son wani abu ne?" Ɗagowa ta tana kallon Saif, ta gane shi abokin ya Haidar ne. Kana ta ce, "Ina ne nan? Ni ka ƙyale ni, wajen mami zanje." Ta sake masa sabon kuka. Daidai nan aka turo kofan ɗakin, inna ne da mami gaba haɗe suka ƙarasa kan Hanifa, ba su ko kula da Saif da ke zaune gefe ba. Inna ta rungumi Hanifa tana faɗin, "Me ya same ki yar lele, yar jikalle?" Sai sannan mami ta kula da Saif, nan suka shiga gaisawa, ya ce bari ya kira Haidar, yana ofis ɗin doctor. Kasa ce musu komai Hanifa ta yi sai kwanciya jikin inna ta yi. Suna a haka Haidar suka shigo ɗaki, ya nemi waje ya tsaya yana masu mami sannu da zuwa. Suna haɗa ido da Hanifa kuwa wani mugun kallo ya watsa mata ba tare da ya ce da ita ko sannu ba. Har cikin jini da tsokanta ta tsani ya Haidar, ta tsane shi like hell. Magungunan Haidar ya ajiye a saman durowa, ya kalli mami ya ce, "Ga prescriptions ɗin mami.
Ina ga gobe za su yi discharging ɗinta. Mami ta amsa da to, kana ta ce, "Wai me ya same ta ne, Haidar?" Ya ɗago ido gami da narka mata harara, yayi sa'a ita ma ta shi take kallo. Take ta kau da kanta gefe ba tare da ta ce komai ba. "It is just a cold, Mami." Wasan da suka saba na shiga ruwa da shan ice cream without a limit shi ya sa mata cold ɗin. Ya ƙarasa yana hararanta. Da mugun mamaki Hanifa ta ɗago tana dubansa. Ya galla mata harara, take ta sun koyar da nata idon ƙasa. Ita kam anya ya Haidar yayanta ne? Kai, ko dai ita ɗin ba 'yar gidan ba ce? Take ta ji ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Karfe 8:32 Haidar da Saif har da Mami suka nufo gida bayan sun bar Inna wajen Hanifa. To, tun da dai sun bar Inna wajen Hanifa, ko kuma a wurin wa zan bar ku mu da masoyanmu? Hmm? Kawai dai ku jira ni a nan, kun ga ba yau zan muku ba, zan dawo yanzu, kar ku daɗe, kun ji ko? Kar ku ji komai, yanzu zan dawo, kun ji? Ta.